Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ƙungiyar Hamas ta ce a yau Lahadi da rana za ta miƙa gawar wani sojan Isra'ila da aka kashe a shekarar 2014. Gawarsa ce kaɗai ta wani soji da ke hannun Hamas kafin yaƙin da aka shiga tsakaninta da Isra'ila a shekara 2 da suka gabata. Mayar da gawar sojan Hadar Goldin na zama babban ci gaba a cikin yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta shiga tsakani, kuma zai kawo ƙarshen wani raɗaɗi da iyayensu suka shafe tsawon lokaci, wato har ma shekara 11 suna cikinsa. Iyayen sojan sun riƙa fafutukar ganin an mayar musu da gawar ɗansu domin gudanar da jana'iza. Hamas ta ce ta gano gawar Goldin ne a cikin wani rami a birnin Rafa na zirin Gaza a jiya Asabar. An shiga rudani a tsibirin Tenerife na ƙasar Spaniya bayan wata guguwa mai ɗauke da ambaliya ta kwashe mutane da dama zuwa cikin teku. Daga cikin mutanen da ambaliyar ta wawure zuwa tekun akwai 'yan yawon buɗe ido, kuma hukumomi a yankin sun sanar da mutuwar mutane uku yayin da 15 suka jikkata. Jaridar Diario de Avisos ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar, kuma gwamnati ta tabbatar da mutuwar wato mace ɗaya 'yar ƙasar Holland, duk da yake ba a tantance shekarunta ba. Lamarin ya faru ne a yankin Puerto de la Cruz a arewacin tsibirin lokacin da ruwan ya riƙa hauragiya ya kuma daki bakin gabar teku. Kafin masu aikin ceto su ƙarasa wajen, guguwar ta tura mutum 10 cikin tekun ba tare da ɓata lokaci ba. Birtaniya ta tura kayan aiki da jami'ai zuwa Belgium bayan ganin jiragen sama marasa matuƙa a kusa da filayen jiragen sama na ƙasar. A makon da ya gabata filin jirgin saman na Brussels da kuma na Liège, ɗaya daga cikin manyan filayen jirgi na wato na dakon kaya a Turai, duka sun dakatar da aiki na ɗan lokaci saboda irin wannan jiragen. Hakan ya faru ne bayan an ga jiragen a kusa da sansanin soji inda ake zargin Amurka na ajiye makaman nukiliya. Babban hafsan sojin sama na Birtaniya, Marshal Richard Nixon, ya ce gwamnatin Belgium ta nemi taimako kuma Birtaniya ta taimaka. A cewarsa za a taimaka wajen gano inda waɗannan jiragen marasa matuƙa ke fitowa saboda an riga an fara bincike. To labaran kuma na zuwa muku ne daga DW Hausa da ke Jamus. Asusun ba da lamuni na duniya IMF na son ƙasar Senegal ta sake fasalce tsarin bashinta, amma ƙasar ta ƙi amincewa da matakin, inda Prime Minister Usman Sonko ya ce hakan zai kasance abin kunya ga ƙasar. Sonko ya bayyana haka ne a wani gangami da aka gudanar a Dakar, babban birnin ƙasar. IMF ya kammala wata ziyara a Senegal a ranar Alhamis ba tare da ƙulla wata sabuwar yarjejeniyar lamuni ba. A bara IMF ya dakatar da shirin lamuni na dala biliyan 1.8 ga Senegal bayan gwamnatin su Sonko ta ce ko kuma ta ce akwai wani bashin da gwamnatin baya ta Macky Sall ta ɓoye wanda yanzu ya haura dala biliyan 11. Kakakin IMF da na Prime Minister Sonko da kuma ma'aikatar kuɗin Senegal duk ba su ce uffan ba kan wannan batu. Shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya isa Amurka a wata ziyarar aiki ta tarihi, in ji kamfanin dillancin labaran ƙasar. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da Washington ta cire sunansa daga cikin jerin masu tallafawa ta'addanci. Al-Shara, wanda mayakansa suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad a shekarar da ta gabata, zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House a ranar Litinin. Masana na cewa wannan shine karo na farko da wani shugaban ƙasar Siriya zai kai ziyara Amurka tun bayan samun 'yancin kan ƙasar a shekarar 1946. Alshara ya fara ganawa da Trump ne a birnin Riyadh a lokacin ziyarar shugaban Amurkan a yankin Gabas ta Tsakiya a watan Mayun shekarar nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu na amsoshin takardunku da ku shiga club da abu namu da Zaɓi Sonka har ma da wasiƙun masu sauraro.
Sauraro, daga ciki muna ɗauke da bayani kan abin da ke haifar da shanyewar wani ɓangaren jikin ɗan adam. Ko a cikin shirin ta fito daga Kasim bin Abdullahi Zango.
Wanda yake cewa me ake nufi da cacar baka? Domin samun wannan amsa, wakilinmu Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi a Najeriya ya tuntuɓi Dr. Ibrahim Adamu na Jami'ar Harvard da ke Dubai a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Wato yaƙin cacan baka yaƙi ne da ake amfani da kalamai na barazana ko kuma kalamai wanda yake nuna ƙarfin soja ko kuma ce ƙarfin tattalin arziki a dangane da wata ƙasa ko kuma ce da wata ƙasa. A wani lokaci za ka ga ya hada da hadda atisayen sojoji da kuma atisayen makamai na fada. Kuma wato yaƙin cacan baka wani lokaci yana ɗauke da siffofi na abin da ya shafi barazana na tattalin arziki, wanda da ka ga duk wannan ababe a ƙasar Amurka tana yin wannan abubuwa a lokuta da dama, ba ma a yanzu ba.
A to shin kwanan nan maganar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a kan Najeriya, za a iya kiran wannan maganar da cacar bakan kuwa?
Lallai kalamai irin na Donald Trump, wato za ka iya faɗin shi kalamai na wato kwalwo kenan a yaƙin cacan baka, tunda a lokuta da dama an ka kalla ya sha irin wannan kalamai, kuma sai ka ga bai aiwatar da abin da yake faɗi ba. Babu shakka lallai yaƙin cacar baka tana da tasiri sosai a duniya, musamman a tasiri ga abin da ya shafi tattalin arziki. Idan ka kalli a wasu ƙasashe da dama, an ka kalli kamar North Korea da South Korea, za ka ga a lokuta da dama sun yi ta wannan yaƙi na cacan baka. Sannan idan ka kalli ƙasar America da ƙasar China, a lokuta da dama sun yi ta yin irin wannan yaƙi ta cacan baka, kuma wannan cacan baka za ka ga a lalle yana canja akala na tattalin arziki, don yakan sanya a saka takunkumai ko kuma in ce wato wasu ƙasa su canja manufofinsu da suke da shi dangane da wata ƙasa. Idan ka kalla a watannin baya, shugaban ƙasa Donald Trump ya yi ta amfani da irin wannan kalamai, kuma wannan babu shakka ya sa wasu ƙasashe sun rage shiga da kayayyakinsu zuwa ƙasar Amurka tun kafin ya je matakin sanya wato takunkumi ko kuma ce ƙara haraji. Don haka babu shakka wannan wato yaƙin cacar baka yana da matukan tasiri, musamman na abin da ya shafi a tattalin arziki. A wani lokaci kuma za ka ga wannan yaƙi yana da tasiri a wajen canza shugabanci ko kuma ce tsarin shugabanci da ake aiwatarwa a wasu ƙasashe, musamman idan ya zama lallai akwai barazana na wato demokaradiyya, tunda ita ƙasar Amurka in ka kalla za ka ga lalle ƙasa ne wanda kullum tana da manufofi ko kuma ce ƙoƙarinta shine kare demokaradiyya. So yaƙin cacen baka babu shakka yana da tasiri sosai a wajen canja al'amura. Ka kalla a baya bayan nan zaka ga wato shugaban ƙasar Amurka lalle ya yi ta furta wasu kalamai dangane da South Africa, wato ƙasar South Africa kenan, a kan abin da ya shafi wato bambancin launiya da kuma wato kashe fararen fata. Babu shakka wannan zaka ga ya canja wasu ababe daga cikin tsari na wato gudanar da gwamnati a wannan ƙasa ta South Africa.
To shin ita wannan cacar bakar za ta iya rikidewa zuwa ga ainihin yaƙi, ko kuwa dai hakan ba mai yiwuwa ba ne, kawai ta kan ƙare a baki ne?
Eh, tabbas yana iya zama wato a yaƙi ta gaskiya wannan yaƙi ta cacan baka. Kamar misalin da muka ba da ne a yaƙi ta cacan baka, ka kalla a yanzu haka tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Venezuela ya haddasa lalle kamar yanzu ana so a gabza, tunda kuma ana atisayen wato sojoji daga dukkanin wa'annan ɓangare guda biyu. Sannan idan ka kalli wato kasan wato Korea, North Korea, in ka kalla a 1950 da ita da ƙasar Vietnam, a lalle su ma sun yi ta wannan yaƙin cacan baka wanda lalle ya haddasa a ƙarshe an zo an yi gabza, wato abin da ya shafi wato dare da wo kenan, ko kuma ce actual war kenan, wato fada na zahiri. Sannan idan ka kalli haɗaɗɗiyar tarayyar Soviet a 1979 da ita da ƙasar Afghanistan, a lalle su ma a baya ga yaƙin cacan baka da aka dinka yi, wannan ya aiwatar da ko kuma ce ya haifar da wato fada ta zahiri tsakanin su. So tabbas wannan yaƙin cacan baka.
A cikin shirin tana cewa shin me ke janyo shanyewar ɓangaren jikin ɗan adam, kuma ana iya gadon wannan cuta? Masu tambaya Mr. Paul Zakariya da Mr. Jakada Samson Auta da ke yankin kudancin Kaduna a Najeriya. Domin samun wannan amsa, wakilin Ibrahim Yakubu na Kadunan Ya tuntuɓi Farfesa Safiyanu Mu'awiya Babale na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Shi wannan ciwo da ake kira a turance stroke, ko kuma a Hausa muka kira shi shanyewan ɓangaren jiki, watakan wani rashin lafiya ne da mutum kan samu yanda ina inda hanyar jini take. To abin da yake kawo shi, wannan hanyar jini din inda jini ke wucewa yakan je zuciya a bugo shi ya dawo ya dinga zagayawa a cikin jikin mutum ko jikin ɗan adam. Wani zubi akan samu akasi, sai a samu kamar wani ƙwayar jini wanda yakan dunkule ɗin nan. Kaga in mutum ya yanke, ai wani zubi in jini ya fito a hankali zaka ga wurin ya ɗan bushe hakan nan, ya ɗan zama kaman wata 'yar ƙwaya wanda muke kira clot ko gudaji haka. To wannan gudajin wani zubi in aka same shi a hanyar da jini ke wucewa yakan je sai ya toshe, tunda cikin kaman bututu ne. To in wannan gudajin ya toshe baki cikin wannan bututun, to wani zubi saboda yanayin yanda jini kaga baya iya zuwa inda ya kamata ya kai kenan, musamman a inda ya shafi kan ɗan adam. So tunda jinin nan na zagaye, yakan zagaya har zuwa wajen su ƙwaƙwalwa. To wani zubi in a wajen ƙwaƙwalwa in aka samu wannan toshewan, to jini ba zai shiga cikin ƙwaƙwalwa ba ya bata watakan yanayin jinin da ya kamata ta samu a wannan lokacin. To shine sai ya kawo shanyewan ɓangaren jiki. Na biyu kuma, ba wai gudajin kaɗai ba, akan iya samun kuma wannan hanyar jinin da jini ke wucewa ya kasance an ɗan samu akasi, ita ma watakan ba ta da ƙarfin da ya kamata ta kamar na da, saboda wani yanayi da ya samu wannan hanyar jini ɗin, wanda in jinin ya zo da ƙarfi sosai, musamman ga waɗanda suke da ciwon hawan jini, yakan iya kumbura wurin ta yadda wannan watakan bututun da jinin ke wucewa zai iya fashewa. Kasan kamar yadda tube na tayar keke yakan yi bulli, to ita ma za ta iya yin kamar bulli haka in abin ya yawa. To saboda rashin ƙarfi, in pressure ta yawa, jinin ya bugo sosai, sai ta fashe. To in aka samu wannan fashewan, jinin kuma ya malala a cikin ƙwaƙwalwa, wanda shi ma yakan iya danne wani ɓangare na ƙwaƙwalwa a wannan lokacin, saboda yawan da ya yi malalar da ya yi, ya danne wannan ɓangaren da yake kamar controlling, zan ce inda ake watakan aiki, ɓangaren jiki ɗaya yake aiki, sai ya kawo shi ma wannan cewa nan gurin an samu akasi, wannan aikin da wannan ɓangare yake yi ba zai iya yi ba, sai wurin ya shanye. To wannan shine dalilin da yasa aka samu wannan ciwo na shanyewan ɓangaren jiki.
Gado ake yi? Ta yaya ake samuwar shi? Ta cin abinci ne ko kuma dai ta yaya?
Kamar yadda ka faɗi, akwai wasu watakan zan ce mutane da suke da kamar haɗarin kamuwa da wannan.